Hakan nan duka taharifi yake kai mutane, a kai su biɗa, a kai su shirka, a kai su ko'ina. Allah kada ka jarrabe mu da taharifi, domin jarrabawa ce. So da yawa jarrabawa take zuwa musu sai su kasa ci. Ka bar gida ba ce fa ne, yaro ba lafiya, mata tana ta balbali, kuma shikenan ka fito sai gashi an kira ka taro, ka ga wane da wane da wane da wane waɗanda ka saba rusa al'amuransu ba daidai ba ne. Sai a nuna ai an so taimakonka, ai wannan likita ne ya zo ya ɗauki wannan ya kula da wannan, kuma ga saka wannan, kuma a je a yi cefa ne. Sai ga in baka karɓi kuɗin nan ba gida ba sai da zaka koma ciki ba yau. To jarabawa ce take zuwa mutum. Inda ka daure ubangijin kuɗin kake tare da shi ya fi akan kana tare da wannan kuɗin. Kuma wannan kuɗin kuɗin cizo ne, kuma a lokaci guda duk wanda ya ci ladan kuturu sai masa aski. Kana taɓa wannan kuɗin to ka sa hannu ne a wani alkawari, ka sani ko baka sani ba. Shikenan taro na gaba ma za a ce kai ne za ka zo ka rufe mana da addu'a, kai za ka buɗe mana da addu'a, ga kuɗin mota ka taho. A taron maɓannata an ganka yau kai ne mai buɗe musu da addu'a, su ce maka komai ba, ka isar da saƙo, abinda suke nema ya samu. Shi yasa dole ne ka zamo mai ƙana'a da sana'a. Kullum yana faɗa muku zancen Sheikh Muqbil da yake faɗi game da Abdul Wahhab al-Wassabi, yake cewa malami ne shi wanda yake yasbir alal faqr, yasbiru alal faqr, haƙuri gare shi akan rashi. Wani malami daga wata ƙasa yana taimaka ma Sheikh Muqbil a da'awa, saboda Allah ya wadata su a ƙasarsu sai yana turo musu, tunda su kuma Allah bai wadata su ba a Yaman. Ran nan sai ga sharuɗa sun zo daga malamin, yanzu ba za mu iya ci gaba da baku wannan taimakon ba fa sai kun yi ƙungiya, sai mu turo mu ƙungiya, amma kuna ɗaiɗai ko ba za mu iya ba. Sheikh Muqbil ya ce wannan bai ganta a cikin sunna ba. Sai Imam Bukhari, su Malik, su nan Ahmad, ya sunan ƙungiyoyinsu ba musulmi. Ta ji labarin shi, kuma gashi ya kawo musu sako cewa fa ba lafiya, dole su zo su yi imani su bi hanya mai kyau. Me ta ce? Za ta jarrabe su. Shi yasa ko lokacin da aka zo da shi, don ta yi zantuka da yawa, amma ya mamaki ya ce atumiddunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun irji ilaihim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, har zuwa ƙarshen bayani. Shin da kuɗi za ku jarrabe ni? Abin da ya ce ke da kuɗi, ashe annabawan Allah ba na jarrabar su da kuɗi. Ya ce abin da nake da shi ya fi naki, a koma mata da shi. Ku antum bi hadiyatikum tafrahun, ku duk da kyautan ku ma kuke wani alfahari, a koma mata, ba zan karɓa ba. Ashe annabawa suna mayar da irin wannan kyautar wanda suka ga cewa an akwai lauje a cikin nadi, sai su mayar. Kuma ya ce sai so mata da rundunar yaƙi da ba za ta iya fuskantar su ba don yawa. Kaga annabin Allah ya tsaya a kan hanyar shi, bai wani karkatu ga wani abu ƙanana haka haka ba, sai ya tsaya wuri ɗaya. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi an bashi mene? Aka ce in mabudin Ka'aba ne a bashi, ka ƙyale mu, wa'azin nan ya ishe mu haka, ga mabudin Ka'aba, in duk yar kowa ce kake so a garin Maka faɗa a aura maka, amma wa'azin nan fa ba za mu iya ɗaukar shi ba. Ai bai yi mudahana ba. Waddu law tudhinu fayudhinun, su guri suke yi mudahana, yaƙi magana kaifi ɗaya ce, abinda muka faɗi a kan shi muke, kuma za mu mutu ne a kan shi insha Allah. Ko mu abin alfahari ne ma mu mutu a kan shi, saboda shi ne hanya da ya kuɓutar da mu daga bala'in duniya.
Haka nan za ka yi ta gani. Ai ko Malam Gumi da muka yi maganan shi ɗazu, shi da kanshi ya ba da labari. Wani babban malami, malamin shi ma a wata jiha cikin jihohin arewan nan, ya harhaɗa mai kuɗi ya turo mai. Bayan malamin nan nashi bai da gaskiya a shari'ar da aka kawo mai, shine alƙali kuma. Malami ya ba da kuɗi, cin rashawa da cin hanci. Malami. To wanda ba malami ba shi kuma ya ba da me? Ya ba da me? Wani sanannen mutum a garin ne yake gaya mini, ya ce suna murna ga wasu sun zo da certificate ɗinsu daga jami'o'i. Wata ta karanta pharmacy, ta fita da A1, suna musu interview za su ɗauke su aiki. Suna murna a zo kansu, sun ga certificate mai ƙwari. Tana zuwa aka yi mata tambaya ba amsa, aka wurgo ta nan ba amsa. Ma'lumat ɗinki, abin da kika sani kika rubuta ɗin ake tambayinki, ba amsa. Da ta ji abu ya yi yawa, ta ce ita fa gaskiyar magana wannan certificate ɗin siyan shi ta yi. Siyan shi ta yi. Idan ka ba da kuɗi kaza za a baka grade kaza, in kaza ne a baka kaza, in kaza ne a baka kaza. Don haka ta ba da kazan, ba ta faɗi mai ta bayar ba, kanta ta bayar, kuɗi ta bayar, nawa ne ba ta dai faɗa ba, amma ta bayar da abin da ake bayarwa aka bata. Irin wannan mujtama muke rayuwa ciki. Ɓanna wannan shine mafi girman ta'addanci da ya wajaba a yi faɗa da shi, saboda ba ma za ku ji daɗin rayuwan ba ma babu gaskiya a tsakaninku. Wannan macuci, wannan makaryaci, wancan ɗan damfara, wancan yana neman kafa a kanka. To ya za ku rayu da suwa za ka rayu? Ba aminai, ba amintattu, ba masu gaskiya. A yau su ne mutane, su ake nema. In na fito takara ina so in ci zaɓe, ba na son neman irin ku, ai ba ku da amfani a gabana. Irinsu nake nema, wanda za su yi mini ta'addanci, su yi ɓanna, su yi ƙarya, su yi satan ƙuri'u, su yi komai da komai, a kisa ma. To irinsu nake nema, saboda su ne za su kai ni ga abin da nake so kenan. Ka duba yadda mujtama'an ta zamo. Alkhairi ina zai yawaita cikin wannan mujtama? Dole ne sai an tace, an sami na ƙwarai wanda ba za su shiga cikin ƙazanta ba. Tun asali ƙazantar sun ce ba su yi. Wannan ina faɗin sauran mutane. Asalin maganarmu da ayan nan tana magana kan malamai. To wannan ina faɗin malaman ma yanzu sun shiga, domin wannan malamin da ake shari'a kan shi, kan ya zalunci wasu marayu, marayu fa, marayu ba da ubansu babu shi. Kai, lallai al'umma ana cikin wani hali, Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya nake so ka waye min da kai, ya malamai suke da siyasa?
In na fahimci tambayar kamalan, ya malamai suke da siyasa, irin siyasan yau kake nufi ko? Duk malamin sunna baya ruwa da ita. Duk wanda kaga ya shiga dumu-dumu ba malamin sunna ba ne, ko sunan shi waye. Malamin sunna baya shiga cikin wannan. Saboda su kansu ma in ya shigo za su ce, "Malam, wannan fa ba irin wurin ku ba ne. Malam, wannan sai irin mu. Malam, wannan fa ba irin wurin ku ba ne." Su da bakin su yan siyasan haka suke gaya ma malaman, amma duk da haka sai sun kutsa, duk da an gaya musu inna ma nahnu fitna fala takfur, sai sun shiga din. Malamin sunna bai shiga cikin irin wannan san. Ai duk malaman sunnan da ka sani a baya za ka ga ba su shiga ba, tsayawa suke yi kawai.